Amincin Allah ya tabbata a gare ku, ‘yan uwana musulmi masu bibiya ta a cikin wannan shafin namu na YouTube. Idan yau ne ka fara zuwa wannan shafin namu na YouTube, to kar ka manta, ka daure, ka yi ƙoƙari, ka danna mana subscribe, sannan ka yi like, domin ci gaba da samun fa'idodin da muke bayarwa a cikin wannan shafin namu na YouTube a koda yaushe idan mun ɗaura. Kamar kullum, kamar yadda muka saba, mukan kawo muku ingantattun magunguna a musulunci wanda likitoci musulmai suka tace, suka bincika, suka tabbatar da shi, suka kuma bayar da shi a matsayin sadaka ga al'umma musulmi. Yau ma mun zo muku da ingantaccen magani wanda ke gyaran gaban mace, nonon mace, breast na mace, mama na mace, wanda idan tana amfani da shi babu wani side effect, ma taƙaice babu wata illa da zai haifar mata, tamkar irin wanda sauran magunguna suke haifar da illa, irin magungunan Turawa. Wannan magani ne wanda likitocin musulunci suka tantance, suka amince, suka kuma yarda da a yi amfani da shi. Magani ne wanda da dama al'umma sun jaraba kuma sun yi wa Allah godiya. Magani ne wanda yake da tabbas da cewa da yardar Allah ana dacewa ba tare da kowace irin illa ba. Sanin kowa ne duk wata matar aure ko wadda ta yi shayarwa, ta shayar da yaro, suna buƙatar su gyara gabansu, ma'ana breast ɗinsu, ko kuma in ce nono a Hausance. Kasancewar Allah ya jarabi maza, musamman magidanta masu matan aure a gidajensu, da sha'awar wannan halitta da take gaban mace ta nono. Da haka a matsayinki na matar aure, ko alama bai kamata ki ci gaba da zama da waton gabanki baki gyaran shi kamar yadda zai janyo hankalin mijinki a wurinki. Ta wannan dalili ne muka shirya tsaf domin mu kawo muku ingantaccen magani a musulunci a kyauta, wanda za ki je ki yi da kanki kuma ki ga biyan buƙata da yardar Allah. Domin kuwa duk maganin da za mu kawo muku a wannan kafar tamu ta YouTube, to tabbas magani ne wanda likitocin addinin musulunci suka yarda da shi kuma suka tabbatar da shi, kuma aka gwada da mabambantan mutane kuma abin ya yi aiki. Maganin ba wani wahala yake da shi ba. Abin da nake so a gare ki a halin yanzu, ke da kike so ki gyara gabanki, ma'ana breast ɗinki, ko kuma in ce nono, ki nemo takarda da biro domin ki rubuta yadda ake amfani da maganin da kuma kalan maganin, don bai zama dole ki ƙara ganin wannan bidiyo ba in har ya wuce. Abu na farko dai, idan ke matar aure ce, watakila baki taɓa haihuwa ba, so yanda za ki aiki da maganin daban yake. Idan kuma budurwa ce ke, shi ma yanda za ki aiki da maganin a daban yake. Idan kuma kin yi shayarsuwa ne, kin yaye yaronki ya daina shan nono, to shi ma yanda za ki yi amfani da maganin daban yake. Yanda za ki yi amfani da maganin za mu ambata a yanzu. A matsayinki na budurwa, baki taɓa yin aure ba, kuma gabanki, ko kuma in ce breast ko nononki, bai yi miki daidai irin yadda kike buƙatan shi ba, domin kuwa cikar ado ne, to za ki je ki nemi man kwakwa. Idan kika nemi man kwakwa, ki nemi mai kyau, ana sayar da shi a Islamic Medicine Center, shagunan da ake sayar da magungunan musulunci. Za ki nemi ƙaramin cokali, spoon, wannan cokali na shan shayi. Da safe ki sha cokali 2. Da daddare idan kinka zo za ki kwanta, za ki sa man a hannunki, sai ki dilka, ki shafa shi a gaban naki ya shiga sosai. Ki tabbatar kin shafa shi ta ko'ina, ki yi mai massage kamar kin goga shi yadda ake yin dilka. Yawwa, sai ki ƙara ɗaukar cokali ɗaya a daren ki sha, sai ki kwanta. Insha Allah a cikin sati 2 za ki tabbatar da cewa kin gyara gabanki. Za ki ga yadda zai sheƙi, ya shine, ya kuma tashi tamkar irin yadda ake buƙata, sannan ya ƙara girma. Sa'annan idan baki gane ba, za ki iya magana a comment section, a ci gaba da yi muku ƙarin bayani.
Mace kuma wadda matar aure ce, a taƙaice tana tare da mijinta amma ba ta haihu ba, kuma nonon nata ta ga kamar zai lalace ko kuma ya lalace mata, ita ma aman kwakwan dai za ta nema. Sai dai ita inda take da bambanci da budurwa, ita budurwa ba ta da miji, kaga ba kin ga ba wata mu'amala da ake da gaban nata. Amma ita matar aure tana tare da mijinta. Akan haka ne za ta nemi madara ta gari ko ta ruwa, duk za ta yi. Sai ta nemi man kwakwa da safe, sai ta sa cokali 2 na man kwakwa cikin cokali 3 na madara, sai ta game ta juya su, sai ta sha. Da daddare ita ma za ta yi jilka a nononta, massage kenan, za ta sa man a hannunta ta murza, ta shafa, ta danna sosai a nononta. Kafin ta kwanta, ta nemi riga ko in ce brassiere wadda mata ke amfani da ita ta saka, sannan ta ƙara ɗaukar cokali 1 na man kwakwa, cokali 3 na madara, ta haɗa ta sha. Shine bambancin budurwa da matar aure. Ita kuwa wadda take shayarsuwa ko kuma ta kammala shayarsuwa, to ita nata bashi da dogon bambanci da na matar aure, bambancin ɗaya ne. Tamkar yadda matan auren nan wadda bata shayarsuwa ta yi ba, haka ma ita za ta yi ita da ta shayar, sai dai ita inda suke da bambanci, dole ne sai ta ci abinci za ta yi wannan. Da daren sai ta ci abinci, da safen sai ta ci abinci. To madalla, ƙarshen wannan bayanin kenan. In dan yau ne ka fara ganin mu a YouTube ɗinka, to muna neman alfarma da ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don ci gaba da bibiyar mu a duk lokacin da muka faɗi wani magani domin amfaninka ko wani ɗan uwanka ko kuma wanda ka je yana ɗauke da wannan lalurar, sai ka taimaka masa, domin kuwa mu ba za mu kawo muku magani kowane iri ba sai wanda muka tabbatar da shi. Mun gode da lokacin kallo, ku huta lahiya.